An haifi marigayi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disambar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Tun yana ƙarami, mahaifinsa Ardo Adamu ya rasu, abin da ya sa ya taso cikin maraici. Amma kasancewarsa na 23 a jerin 'ya'yan mahaifinsa ya sa ya ba shi damar rayuwa cikin dangi gaba da baya. Shi ne mutum na biyu a duka faɗin Najeriya da ya riƙe shugabancin ƙasar nan a zamanin mulkin soja da kuma farar hula. Ya shiga aikin soja a shekarar 1961, inda ya taka muhimmiyar rawa a yaƙin basasar da aka yi a tsakanin 1967 zuwa 1970. Bayan mukamai da dama da ya riƙe kamar ministan fetur da gwamnan jihar tsohuwar Borno. Shi da gungun wasu sojoji sun jagoranci juyin mulki da ya kawar da gwamnatin farar hula ta Shehu Shagari. A lokacin gwamnatinsa ta soji, ya yaƙi rashin ɗa'a da cin hanci da rashawa. Ganin yadda sojoji 'yan uwansa suka shaide shi da gaskiya, ya sa gwamnatin Muhammadu Sani Abacha ta ba shi jagorancin asusun tattara rarar kuɗin man fetur tare da sarrafa su, wato PTF. A lokacin, Buhari ya nuna ba sani ba sabo wajen tattalin kuɗin tare da yin amfani da su wajen ci gaban ƙasa. Shekaru 4 da dawowar demokuraɗiyya jamhuriya ta huɗu, 'yan siyasa suka jawo Muhammadu Buhari cikin harkokin siyasa, inda ya fara fitowa takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2003 a jam'iyyar APP, sai kuma 2007 a ANPP, inda duka ya karkare a mataki na biyu. A zaɓen 2011 ya kafa sabuwar jam'iyya tasa, wato CPC, inda a nan ne farin jininsa ya ƙara fitowa fili, ganin yadda ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasa duk da rashin daɗewar jam'iyyar tasa. Bayan dunkulewar jam'iyyun ANPP, CPC da ACN da wasu gwamnonin PDP zuwa tafiyar haɗaka ta APC Maja, a 2015 Muhammadu Buhari ya sake fitowa takara, inda ya doke Kwankwaso da Atiku Abubakar a zaɓen fidda gwani, sannan ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Zaɓen ya zo da abin mamaki, inda a karon farko shugaban ƙasa da ke kan mulki ya faɗi zaɓe. Marigayi Muhammadu Buhari ya shafe shekaru 8 yana mulki, wato daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Gwamnatinsa ta fuskanci ƙalubale na tsaro da hauhawar farashin kayan masarufi. Sai dai a gefe guda, gwamnatinsa ta taimaki manoma na cikin gida, musamman manoman shinkafa, duk domin ganin 'yan Najeriya sun riƙa noma abincin da za su ci. Haka zalika, a gwamnatinsa ne aka bijiro da hanyoyi daban-daban na tallafawa 'yan ƙasa, mata da matasa, kamar N-Power, Trader Money, Survival Fund, NIRSAL da sauransu. Abin da ba a taɓa irinsa ba a tarihin Najeriya. Za a ke tuna Muhammadu Buhari marigayi a matsayin mutum mai gaskiya da kaffa-kaffa da dukiyar al'umma. Sannan ɗaya daga cikin mutane ƙalilan da suka fi kowa riƙe mukamai a tarihin Najeriya ba tare da an tuhume shi da almundahana ba. Ya rasu yana da shekaru 82 a duniya. Ya shafe rayuwarsa da mata biyu, Safinatu Yusuf da ya yi rayuwar mulkin soja da ita, sai kuma Aisha Halliru da ya auro ta lokacin babu Safinatu, wadda aka fi sani da Aisha Buhari. Ya rasu ya bar 'ya'ya takwas da jikoki da dama.